Ƙungiyar masu haɗa magani ta ce shan magani jabu shine Ummul aba'isin haddasa wasu cututtuka da ake fama da su a halin yanzu. Shugaban ƙungiyar masu haɗa maganin ta ƙasa reshen jihar Kano, Pharmacist Bala Mai Kuɗi ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan Freedom Radio, wanda ya mayar da hankali akan ranar haɗa magunguna ta duniya. Pharmacist Bala Mai Kuɗi ya ce kasancewar ba su da ƙarfin da za su hana shigowa da magunguna jabu, amma suna ƙoƙarin wajen ganin sun taimaka wajen daƙile faruwar hakan.
Mutane su guji abin da yake jabu. In ma za su sayi magani, in an ce su je su saya, to su tai kafafen da ya kamata su saya. Ma'ana, su tai inda za su samu pharmacist ya gaya masu illolin maganin nan, ya kuma ba su mai kyau su sha.
A nasa ɓangaren, sakataren ƙungiyar ta masu haɗa magani, Pharmacist Sani Ali Yusuf, cewa yayi suna ƙoƙarin aikewa da magungunan da aka samu na jabu zuwa wasu jihohin da suke da manyan wuraren gwaje-gwaje don tabbatar da ingancinsu.
Yana da inganci ba. Wani dole sai an ɗauka an je an yi gwaji sannan za a tabbatar da ba jabu ne, saboda masu yin jabun nan suna zuwa su yi exactly ya zama kamar yadda yake original. Da haka dole abu ne da sai an yi bincike, an ɗauka an yi gwaji, sannan a tabbatar da cewa yana ya inganta ko bai inganta ba.
Pharmacist Sani Ali Yusuf ya kuma yi kira ga al'umma da su kiyaye wajen sayen magunguna a wuraren da ba su dace ba. Aisha Shehu Kabara, Freedom Radio.